نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jiya mun ji aya ta 150 zuwa ta 151. Abin da ya rage mana shine jin tafsirin wa'annan ayoyi a cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wa'annan ayoyi da suke bayanin dawowar Annabi Musa daga wajen ganawa da Ubangijinsa zuwa ga mutanensa, da ya tarar da su kamar yadda Allah ya gaya mashi sun koma suna shirka, suna bautar ɗan maraƙi. Ya dawo fusace, rai ɓace, har ya ce masu tir da yadda kuka canza bayan na baku bayana. Ya ce gaggawa me kuke yi? Gaggawa al'amarin Ubangijinku da ya ce zai sauka maku da littafi, abin ya maku tsawo ne hala. Har ya jefar da alluna da yake ɗauke da su, ya ja ɗan uwansa, ya ja gemunsa da gashin kansa, yana jawo shi zuwa gare shi da ƙarfi don ya hukunta shi, har sai da ɗan uwan ya ba da hanzari. Bayan Annabi Musa ya ji hanzarin, ya roki Allah ya gafarta mashi ya kuma gafarta ma ɗan uwan shi. To shine Ibn Kathir zai mana bayanin waɗannan ayoyi. Yace yukhbiru ta'ala anna Musa alaihi salam, Allah madaukakin sarki yana ba da labarin cewa Annabi Musa, aminci Allah ya tabbata gare shi, raja'a ila qaumihi, ya dawo wajen mutanen shi, min munajati rabbihi ta'ala, bayan ya gama ganawa da ubangijin shi, ya dawo daga gana da ubangijin shi, ya dawo wajen mutanen shi. Wa huwa ghadbanu asifan asifun, yana mai fushi tare da bakin ciki. Qala Abu Darda al-asif, Abu Darda Allah ya kara masa yadda, ya ce kalmar asif ma'anarta shine ashaddul ghadab, wato yana cikin hushi mai tsanani, shine bacin rai. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, yaqulu, ma'anar wannan aya shine yana cewa bi'sa ma sana'atun fi ibadatikum al-ijl, tir da abin da kuka yi na bautar dan maraki, ba'da an zahabtu wa taraktukum, bayan na tafi wajen gana da Ubangiji na barku. Wa qawlu, da kuma Allah ya ce a ajiltum amra rabbikum, cewar da Annabi Musa yayi, kun gaggauta al'amarin Ubangijinku ne. Ya kula yana cewa ista'ajaltum maji'i ilaikum, kun gaggauta dawata ne a wajenku. Wa huwa muqaddarun min Allah ta'ala, wanda wannan abu ne wanda Allah ya kaddara cewa zan tafi, zan yi kwana kaza, zan kuma gana da Allah, zan dawo bayan kwana kaza. Abu ne wanda Allah ya kaddara. Me na gaggawa? Wa qawlu, da cewarsa wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Qila, an ce kanat al alwah min zumurd. An ce wai al alwah an faɗi me aka yi da su, wato allunan na menene? Mu dai mun san nan alluna na itace ne. To allunan da aka rubuto a Taura a cikinsu na menene wa'annan alluna ɗin? Wakila min yaqut, wakila min barad.
To wa'annan su ne kaɗan daga cikin zantuttukan wasu malamai na ƙoƙarin gano nau'in wa'annan alluna. Zuburdin ne, yaƙutu ne, barad ne, wane ne, ko ma dai menene. Allah maɗauki sarki ya dunkule bayanin allunan nan. Bai ce muna na katako ba ne, ko na icce ne, ko na ƙarfe ne, ko na zinari, ko na azurfa, ko na yakuta, ko na wacece, ba abin da Allah ya faɗi akan wannan. Kuma ƙa'ida cikin ƙa'idodin tafsiri, abin da Allah ya bar shi mubham a cikin Alƙur'ani, ya bar shi haka a ɓoye a dunkule, to mu ma mu bar shi haka. Kada mu yi ƙoƙarin cewa sai mun gano, sai in muna da nassi. Idan akwai nassi daga Allah ko manzan Allah ko sahabban manzan Allah, sai mu faɗa abin da suka faɗa. Amma duk abin da ya zo dunkule mu bashi a dunkule. Kamar itaciyar da aka ce kada Annabi Adam ya kusance ta, Allah bai gaya mana kowace irin itaciya ba ce. Tsayawa a ce sai an gano wace itaciya ce, ba wani dalili. Sannan ƙoƙarin faɗi da ake a ce ta kaza ce, iri kaza ce, itaciyar kaza ce, labarai ne da aka samu daga Isra'iliyat, kuma ba su da tushe. Haka tsuntsayen da Allah ce Annabi Ibrahim ya kama ya yanka, da wani tsuntsu ne da wani ne, nan ma Allah bai faɗa ba. Haka abin yake kuma a nan. Wa'annan alluna da aka rubuta a taura a cikinsu na menene su allunan, Allah bai faɗa ba. Wannan abu da muka ji Ibn Kathir ya cira to cikin labaran Bani Isra'ila ne. Wa fi hada dalalatun ala ma jaa fil hadith. Kuma wannan labari na wannan aya da muka ji yana nuni a ƙarara game da abin da ya zo cikin hadisi da manzo Allah ya ce laysal khabaru kal muayana, labari bai kai gani da ido ba. Domin kamar yadda mu zo mu ji cikin wannan hadisi, Allah ya gaya ma Annabi Musa cewa Bani Isra'ila sun bauta ma ɗan maraki bayan ya wuce. Amma a lokacin ba abin da ya ɗauka, ba wani mataki da ya ɗauka. Amma yanzu da ya ganin ma idon shi, ga matakin da ya ɗauka. Ya jefar da alluna, ya yi hushi, ran shi ɓace, ya kamo gemun ɗan uwan shi da kan ɗan uwan shi, yana jan shi zuwa gare shi, fusace. Kaga can da Allah ya gaya mashi bai haka ba, ba wani abu da ya na nuna hushi irin wannan. Amma yanzu da ya ganin mai idon shi, ga abin da ya yi. Aminci Allah ya tabbata gare shi. Thumma zahiru siyaq annahu innama alqa alwah ghadaban ala qaumihi. Sannan zahirin wannan siyaki na wayannan ayoyi ya nuna cewa Annabi Musa ya jefar da wayancan alluna ne saboda hushi akan mutanen shi. Ya fusata ne da mutanen shi, ya fusata da abin da suka yi. Wannan abun shi yasa har ya jefa da alluna. Wa hadha qawlu jumhuril ulama salafan wa khalafan. Kuma wannan shine zancen mafi yawan malamai jiya da yau, waɗanda suka gabata da waɗanda suka maye bayan su, duk abin da suka ce kenan. Hushin da yayi ne, da kaga wannan hushi ne na Allah, yayi hushi dan Allah, dan haka Allah bai kama shi da wannan hushi ba. Warawa Ibn Jarir an Qatada fi hadha qawlan ghariban. Ibn Jarir Tabari kuma a wajen tafsirin wannan aya sai ya ruwaito wata ruwaya da aka samu daga Qatada Ibn Da'ama Sadusi, ya ba da wani labari mai ban al'ajabi, labari mai ban mamaki, baƙon labari. La yasihu isnaduhu ila hikayati Qatada. Isnadin wannan hikayar bai tabbata ba zuwa ga Qatada. Wa qad raddahu Ibn Atiyya wa ghairu wahidin min al-ulama. Ibn Atiyya, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, ya maida raddi ga wannan labarin da aka ruwaito daga Qatada game da ita wannan attaura da ta zo cikin wa'annan alluna. Wa huwa jadirun bir raddi. Ibn Jarir, Ibn Kathir ya ce kuma wannan hikaya da aka hakaito daga Qatada ta dace a mata raddi, ta dace a watsar da ita. Faka annahu talaqahu Qatada an ba'd ahli kitab. Wataƙila shi Qatada Ibn Da'amas Sadusi ya hakaito, ya ruwaito wannan kissa ne daga labaran Ahlul kitabi. Wa fihim kazzabuna wadda'una.
Su ko Ahlul kitabi akwai maƙaryata da yawa a cikinsu da suke zaunawa su shirya magana ƙarya su rubuta ta. Wa affakuna wa zanadiqa, akwai masu ƙagen ƙarya, akwai zindiƙai a cikinsu. Wai an ce Annabi Musa da ya ɗauko attauran nan ya karanta, ya ɗauko 'yan nan allunan ya karanta, to sai ya ga a cikinsu an ce akwai wata al'umma, fiyayyen al'umma wadda Allah ya fitar da ita, ya zaɓe ta akan sauran al'ummomi. Sai ya ce mai Allah, ya Allah, ka sa al'umma ta ce. Sai Allah ya ce a'a, al'ummar Annabi Muhammadu ce. Yana ci gaba da karatun wa'annan alluna ɗin, sai ya ji labarin cewa kuma akwai wata al'umma wadda ita ce ƙarshen al'ummomi, bayan ta ba a sake wata al'umma sai tashi alƙiyama, kuma a lahira su ne farkon waɗanda za su fara shiga aljanna. Sai ce babban magana, ya Allah, ka sa al'umma ta ce bani Isra'ila. Sai Allah ya ce a'a, al'ummar Annabi Muhammadu ce. Sai kuma ya sake karantawa cewa suna imani da littattafan da suka gabata tare da imani da littattafansu. Nan ma ya ce ya Allah, ka sa al'umma ta ce bani Isra'ila. Ya ce a'a, al'ummar Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma suna jihadi, suna yaƙi fi sabilillahi, za su ɗore da haka har su yaƙi kafirin ƙarshe shine Dujal. Nan ma Annabi Musa ya ce ya Allah, ka sa al'umma ta ce. Allah ya ce a'a, al'ummar Annabi Muhammadu ce. Ya kuma karanta a cikin Attaura Allah na cewa su ke cin sadaka su da kansu, wato mawadatansu idan suka fita da zakka za su ba mabukatansu, mabukatan sai su ci. Alhali ko al'ummomin da suka gabata in sun fita da zakka ko sadaka, in Allah ya karɓa sai wuta ta sauko daga sama ta canye sadakar, ba mai cinta. Muku al'ummar annabi muke cin sadakar mu da kanmu, muke cin zakkan mu da kanmu. Mawadata kawai ake jira su ba mabukata, mabukata su ci. Annabi Musa ya ce to Allah sa al'umma ta ce. Allah ya ce a'a, al'ummar Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ya karanta Allah ya ce al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya nufin laifi a cikinsu amma bai yi ba, za a rubuta mai lada. In mutum ya yi nufin yin laifi amma bai yi ba, to za a rubuta mashi lada, lada guda. In ya yi, a rubuta mai lada 10 zuwa lunkin balunki. In ya yi nufin zunubi bai yi ba, ba za a rubuta mai, za a rubuta mai lada. In ya yi, a rubuta mai zunubi ɗaya. In ya yi mai kyau, 10 zuwa 700 zuwa lunkin balunki. A nan ma ya ce ya Allah, ka sa al'umma ta ce. Ya ce a'a, al'ummar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ya karanta abubuwa daban-daban, daga cikinsu ce al'umma ce wadda ke yin addu'a Allah ya karɓi addu'arta, kuma al'umma ce da za a ba ta ceton 'yan uwanta. Duk annan ma yana cewa ya Allah, ka sa al'umma ta ce. Allah na cewa a'a, al'ummar annabi ce. To wannan shine labarin da Ibn Kathir ke nufi cewa Qatada ya ruwaito. Ibn Atiyya ya ce wannan ruwaya ba daidai ba ce. Malamai da dama sun ce wannan ruwaya ba daidai ba ce. Ruwayar ma bata inganta daga Qatada ba, wanda nan ƙarshe Ibn Kathir zai kawo mana ita. In muka zo kanta ba sai mun karanta ta ba a yanzu, kawai na muku bitar ta ne kawai kun ji abin da kisa ta kunsa. In mun zo kanta ba sai mun karanta bakin ba, sai mun yi fasara ba, tunda bata inganta ba buƙata sai mun karanta abin da ke cikinta. Wa qawlu, cewar Allah kuma, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, kuma ya kama gashin kan da gemun dan uwan shi yana jan shi zuwa gare shi, khawfan an yakuna qad qassara fi nahyihim, domin jin tsoron cewa watakila ya kasa hana su yin wannan shirka ne. Annabi Musa ya tsammanin haka. Kama qala fil ayati al-ukhra, kama yadda Allah ya ce a wata aya, qala ya Harunu Ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Yace ya kai Haruna, dan me baka hana su yin wannan aiki na ashe ba? Wannan aiki da kaga sun yi sun bace, dan me baka hana su yin shi ba? Abu na farko kenan. Abu na biyu, dan me ma baka biyo ni ba? Ada suka kamo sawuna, ka bi sawuna ka cin mani. Koko ka saba umarnin da na baka na cewa ka kula da su? Qala ya ibn umma la ta'khudh bi ra'si wala la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Yace ya kai dan uwata, kada ka kama gashin gemu na da gashin kaina. Inni khashitu an taqula faraqta baina bani Isra'il. Na ji tsoron a ce ka ce mani dan me ka baro bani Isra'ila, tunda ka bar mu amanar su. To na ji tsoron kuma in nace in biyo sawunka zaka ce dan me na baro su. Walam tarqub qawli, ka ce mani dan me baka tsare magana ta ba, ba cewa ne ka tsaya ba, dan me ka biyo ni? To na guji haka, shi yasa. To shi uzurin da Annabi Haruna ya ba Annabi Musa kenan. Wa qala ha huna, nan kuma cikin wannan sura a suratul A'raf ya ce masa yabna umma innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. Yace mutanen sun raunana ni, a Hausance sun rena ni, sun mai kusa su kashe ni. Fala tushmit bil a'da, kada ka darar da makiya. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada ka sanya ni cikin azzalumai, kada ka ɗauke ni ina tare da su, ba ni tare da su cikin wannan mummunan aiki nasu. Ai la tasuqni masaqahum, kada ka kora ni makorarsu, ka ɗauke ni tare da su abin da suka kamar ni ma na yi. Wala tukhlitni ma'ahum, kada kuma ka cakuɗe ni ka dame ni tare da su, domin ni daban su daban. Wa inna ma qala ibna um, ya ce masa ibna umma, ya ce masa ya kai dan uwata, litakuna arfaqa wa anja'a indahu, domin kamar kalmar lallashi ce da neman tausasawa, domin uwa ba wanda ya fita tausayin ɗa. To sai tuna mai da uwa dan ya tausasa mashi ya bi shi sannu a hankali. Wa illa fa huwa shaqiquhu li abihi wa ummi, domin ai shi Annabi Harun shaqiqin Annabi Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ya saki wannan ya kama. Falamma tahaqqaqa Musa alaihi salam bara'ata sahati Harun alaihi salam, da Annabi Musa ya tabbatar da barranta Annabi Haruna cewa baya da laifi cikin wannan lamari, duk abin da ya kamata ya yayi, baya da laifi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah da kai ne ya faɗi haka, ya barrantar da Annabi Haruna a inda Allah ke cewa a cikin suratul Taha, wa laqad qala lahum Harunu, haƙiƙa gabanin wannan Annabi Haruna ya ce masu, ya qaumi inna ma futintum bai, ya ku mutane na, wannan abu da kuka yi fitina ku aka yi, jaraba ku ne Allah ya yi. Wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri, Ubangijinku shine arrahman, ku bi ni, ku yi mani, ku bi ku yi ma umarni na biyayya, wato ku yi mani biyayya. Abin da yake kenan. Fa inda zalika qala Musa, to daga nan sai Annabi Musa ya ce, rabbi ghfirli wa li akhi, ya Ubangiji ka gafarta mani ka kuma gafarta ma dan uwana, wa adkhilna fi rahmatika, ka shigar da mu a cikin jinƙanka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce a cikin tafsirinsa, حدثنا الحسن، حدثنا الحسن بن محمد ابن الصباح، حدثنا عفان، حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga manzan Allah, manzan Allah ya ce, yarhamullahu Musa, Allah ya jikan Annabi Musa. Laysal mu'ayin kal mukhbar, wanda ya ga abu da idon shi ba daidai yake da wanda aka ba labari ba. Akhbarahu rabbu azza wa jal, domin ubangijinsa ya ba shi labarin abin da ya faru, anna qaumahu. To a nan da Allah ya ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim, wannan jumla sayanaluhum ghadabun min rabbihim ɗaya ce daga cikin ayoyin sifofi Sifofin Allah. Wannan aya tana nuna Allah yana hushi, kuma hushi sifa ce daga cikin sifofin Allah. Mu faɗi yadda Allah ya faɗa, mu ce zai Allah yana da sannu hushin Allah zai same su. Kada mu yadda 'yan bid'a suke yi, mu ce da sannu uƙubar Allah za ta same su. Mu fassara aya da laziminta, dan duk wanda aka yi hushi da shi, mai lazimin hushi shine azaba. Yayin hushi da kai, me za a yi maka? Sai a maka azaba. Sai suke faɗin fushin, sai su faɗi lazimin fushin, wanda wannan kuskure ne. Sifofin Allah ana faɗin su yadda Allah ya faɗe su, ana faɗin su yadda manzo Allah ya faɗe su. Babu magudi, babu juyarwa, ba tawili, ba kamantawa, ba misiltawa, ba ɓatawa, tare da imani da cewa laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Duk sifar da Allah faɗa a kansa ko manzo Allah faɗa kan Allah, Allah din yana da ita. To mu faɗe ta yadda Allah ya faɗe ta, kar mu canza ta. Ta abu na farko kenan. Abu na biyu da Allah ya ce wa dhillatun fil hayatid dunya, da kaskanci a cikin rayuwar duniya. Wanda kaskancin? Sun ce kaskanci ana yana ɗauka ma'ana biyu. Ma'ana ta farko jizya, shine ma'anar kaskancin, kamar da Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. To sai ya zama wa dhillatun fil hayatid dunya, wannan ake nufi ba da jizya shine kaskancin. Tama wannan gaskiya ba shine manufa a nan ba. Abu na biyu shine manufa, shine cewar da Allah ya yi su kashe kansu, wanda muka yi bayani jiya. To shi ake nufi, cewar da Allah ya yi su kashe kansu shine kaskancin, ya kuma riga ya same su. Wa kadhalika najzil muftari, kuma haka muke saka ma duk masu kage cikin addini, duk yan bid'a haka muke masu. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya zargi ce kuma tana kan duk ɗan bid'a, duk ɗan bid'a haka irin wannan sakamako na hushi da ƙasƙanci a rayuwar duniya to yana kan duk ɗan bid'a. Haka Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, shi ma abin da ya ce kenan, ma min mubtadi'in illa wa huwa yajidu fawqa ra'si dhilla. Imam Malik ya ce ba ɗan bid'a face shi a cikin kanshi yana jin shi kaskantacce ne, walakantacce ne. Sakamakon da Allah ke ma ɗan bid'a kenan. Wa qara'a hadhihi al-aya, sai Imam Malik karanta wannan aya ya ce wa kadhalika najzil muftari, haka muke sakamako ga masu kage. Dan bid'a kage ce, fararren abu ne a cikin addini. Haka Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala shi ma cewa yi laysa fil ardi sahibu bid'atin, babu wani dan bid'a a doron ƙasa illa wa huwa yajidu dhillatan taghshahu, face a cikin jikin shi yana jin wani kaskanci na shiga jikin. Duk dan bid'a yadda yake jin riga a jikinka haka yake jin kaskanci a jikin shi. Duk dan bid'a. Sai mutane suka tambaye, yace kuma in kuna suka tabbatar da haka, wannan magana na cikin Qur'ani. Suka ce Allah gafarta bala a cikin wata aya. Sai karanta wannan aya, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftari. Yace kun ji ayat. Cewar kuma Allah walladhina amilu sayyi'at, wanda suka aikata sayyi'at. Me ya sayyi'at? Domin kalmar sayyi'at kalma ce mai faɗi, abubuwa da yawa na lehuka suna shigarta. To da haka malamai suka ce a sayyi'atu a cikin wannan aya yana nufin ashirku, tunda siyakin ayar ya ko siyakin ayoyin ya yi bayanin shirkar da bani Isra'ila suka yi ta bautar ɗan maraki. To sai ya zama cewar Allah walladhina amilu sayyi'at, kalmar sayyi'at tana nufin shirka. Wasu kuma malaman suka ce duk abin da ba shirka ba na ayyukan laifi ma ya sun shiga. Amma magana farko ita ce daidai, domin siyakin ayoyin Jerin ayoyin yana magana ne akan shirkar da Bani Isra'ila suka yi. To sai ya zama wallazina amilu sayyi'at, wa'anda suka aikata shirka, thumma tabu min ba'diha, sannan suka tuba bayan shirkar, wa amanu, suka yi imani. Ka gani, wa amanu. Yanzu wanda ya zina, yayi luwaɗi, yayi sata, ya sha giya, yayi zina, a ce thumma amanu ko thumma amana? To tunda aka ce wallazina amilu sayyi'ati, wa'anda suka aikata munanan ayyuka, thumma tabu, sannan suka tuba, min ba'diha, bayan shirkar, wa amanu, suka yi imani. To sai nuna mana sayyi'atu a cikin ayat yana nufin me? A shirk. Ƙwarai, akwai inda sayyi'at yake ɗaukar wani abu daban, amma dai a nan yana nufin shirka. To wanda suka yi shirka sannan suka tuba suka yi imani, za su samu inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wannan aya, amma al-ghadabu alladhi nala bani Isra'ila fi ibadati al-ijl, kushin da Allah ya faɗa wanda ya shafi Bani Isra'ila wanda suka bauta ma gunki, suka bauta ma dan maraki, huwa anna Allah ta'ala lam yaqbal tawbatahu, lam yaqbal lahum tauba, Allah bai karɓi tubarsu ba saboda ya hushi da su, hatta qatala ba'dhum ba'dan, har sai da sashen su ya kashe sashi, kama taqaddama fi suratul Baqara, kamar yadda bayanin wanda ya gabata a cikin suratul Baqara. Fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Tuba ita ce faqatulu anfusakum, ku kashe kawunanku, wato waɗanda ba su bauta ma dan maraki ba su kashe wanda suka bauta ma dan maraki. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine alkhairi gare ku a wajen wanda ya kage halittar ku. Fataba alaikum, in ku yi haka sai Allah ya karɓi tubar ku. Haka akai kuma Allah ya karɓi tubar su. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai karɓar tuba ne mai jin kai. Kaga wacce ta Bakara, wannan ta Bakara tana daidai wannan ta Araf, domin ga nan ya ce fa inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim, cikin Bakara ya ce innahu huwa tawwabur rahim. Wa amma dhilla, amma kuma kaskanci da ya same su, fa aqabahum dhalika dhullan wa sagharan fil hayatid dunya. Bayan sun yi wannan shirka sai kaskanci ya maye masu, ya shafe su a nan duniya. Wa qawlu, cewa ko Allah, wa kadhalika najzil muftari, kuma yadda muka saka ma wa'annan masu kage Bani Isra'ila ɗin nan suka kago bautar dan maraki, suka bauta dan maraki, muka yi hushi da su, muka dora musu kaskanci, to haka kuma muke yi ga duk wanda ke kage cikin addini. Na'ilatun, wannan kaskanci da wannan hushi na Allah zai shafi likulli man iftara bid'atan. Dan kada wani ce ko mun faɗa ne dan mu more. Ba morewa bace, haka malaman tafsiri suka faɗa. Wancan abin da muka faɗa muku ɗazu na Imam Malik da zance Abdullahi bin Abbas da Sufyan ibn Uyayna yana cikin tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir fi tafsir bil Ma'sur, fi tafsir bil Ma'thur, ko Zadul Masir fi tafsir bil Ma'thur na Ibn al-Jawzi. Duk malaman tafsiri suka faɗa. Gashi kuma Ibn Kathir ya faɗa, yace irin wancan hushi da kaskanci da ya samu Bani Isra'ila da suka yi suka bauta ma dan maraki, na'ilatun li kulli man iftara bid'atan, wannan hushin zai shafi duk wanda ya kage bid'a. Fa inna dhullal bid'ati wa mukhalafati risala muttasilatun min qalbihi ila katifai. Lallai kaskancin bid'a da saba ma sunna shine risala, abin da manzo Allah ya taho da shi, yana sade daga zuciyar wanda ya bid'a har zuwa ga kahudin shi. Kama qala al-Hasan al-Basri, kama yadda Hasan al-Basri ya ce, inna dhullal bid'ati ala akatafihim, kaskancin bid'a yana kan kafadun duk yan bid'a. Wa in hamlahat bihim al-baghalat, ko da alfadarai sun yi sukuwa da su, wa taqtaqat bihim barazin, kuma dawaki sun yi sukuwa da su. Wato duk da kaga dan bidi'a a sama, ko da saman jirgin sama yake, to yana tare da kaskanci da wulakanci. Shi a jikin shi yana jin kaskanci da wulakanci.
Kamar yadda mai sunna yake jin ɗaukaka da girma, haka ɗan bidi'a yake jin ƙasƙanci da walaƙanci. Domin shi mai sunna yana samun tazkiya ta Allah. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. To bin sunna yana ba da tazkiya. Ai shi yasa annabi yayi addu'a ga Ahlus sunna, ya ce Allah ya nawwara, Allah ya haskaka, Allah ya kyautata fuskar duk wanda ya ji hadisi daga wajena, ya kiyaye shi, ya kuma isar da shi ga wanda bai ji ba. So ake wannan aiki Ahlus sunna ne. Da aka ɗaukaka, martaba, kadari, daraja tana ga Ahlus sunna. Ƙasƙanci, walaƙanci, tozarta yana ga bid'a. Wa kadhalika najzil muftari, haka muke saka ma masu ƙage a cikin addini. Wa hakaza rawa Ayyub Sakhtiyani an Abi Qilaba al-Jurmi annahu qara'a hadhihi al-aya. Haka Abu Qilaba, haka Abu Ayyub as-Sakhtiyani ya ruwaito daga Abu Qilaba al-Jurmi cewa Abu Qilaba al-Jurmi qara'a hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, wa kadhalika najzil muftari, haka muke saka ma masu ƙage a cikin addini. Qala hiya wallahi, ku haddace wannan magana. Qala hiya wallahi li kulli muftarin ila yawmil qiyamah. Qala hiya wallahi li kulli muftarin ila yawmil qiyamah. Qala hiya li kulli muftarin ila yawmil qiyamah. Ya ce na rantse da Allah, wannan aya tana kan duk ɗan bidi'a har alkiyama ta tashi. Duk ɗan bidi'a wannan aya na kan shi har alkiyama ta tashi. Zai rayu kaskance, walakance, takure, wahalce. Baya da mafita daga walakanta, baya da mafita daga walakanci. Wa qala Sufyan ibn Uyayna, haka Sufyan ibn Uyayna ya ce kullu sahibi bid'atin dhalil, kullu sahibi bid'atin dhalil. Shi ma wannan ku haddace. Sufyan ibn Uyayna ya ce kullu sahibi bid'atin dhalil, duk dan bid'a kaskantacce ne. Ke sa ka hana Ahlus sunna girmama dan bid'a. Kwari baya halitta ka girmama dan bid'a. In ka girmama bid'a, ka girmama dan bid'a, ka rusa addini. Da a girmama dan bid'a. ثم نبه تعالى عباده وأرشدهم إلى أنه يقبل توبة عباده من أي ذنب كان. Sannan Allah ya faɗakar da bayan shi, ya shiryar da su da cewa annahu shi ya qabalu tawbata ibadi, yana karɓar tubar bayinsa, min ayyi dhanbin kana, daga kowane irin zunubi ya kasance. Duk zunubi komai girmansa, in an yi aka tuba, Allah zai yafi. Hatta law kana min kufrin, ko da kafirci ne, au shirkin, ko shirka, au nifaqin, ko munafunci, au shiqaqin, ko kuma saba ma Allah da manzon Allah. To duk laifi daga cikin waɗannan laifukan da mutum yayi, in ya tuba, Allah ya karɓi tubarsa. ولهذا عقب هذه القصة بقوله, dan haka Allah ya biyo da wannan aya bayan wannan kissa, yace wallazina amilu sayyi'ati, wa'anda kuma suka aikata munanan ayyuka, thumma tabu min ba'diha, sannan suka tuba bayan wa'annan munanan ayyukan, wa amanu, suka yi imani, inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ya rasular rahmati, ya kai manzon jinkai, ya wa nabiyat tauba, ya kai annabin tuba, min ba'diha, bayan wannan munanan ayyuka da mutane suka yi, min ba'di tilka alfi'la, bayan wannan aiki, la ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne, mai jinkai ne. قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبي، حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا أبان، حدثنا قتادة عن عزرة عن الحسن العرزي عرني عن علقمة عن عبد الله بن مسعود أنه سئل عن، يعني سئل عن ذلك، يعني عن الرجل يزني بالمرأة. Wata rana an tambayi Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, an tambayi Abdullahi bin Mas'ud, aka ce Allah gafarta malam, me hukuncin mutumin da ya zina da mace, thumma yatazawwajuha, sannan kuma ya zo ya aure ta? Wato yana halatta mutum ya yi zina da mace kuma ya zo ya aure ta? Fatala hadhihi al-aya, sai Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud ya karanta wannan aya: والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. آية da karanta kenan, ita ce ansar.
Fatalaha Abdullahi 10 marrat, ya karanta ta har sau 10, har sau 10 ya ta maimaita ayat don ya ba da ansa ga wannan tambaya. Allah gafarta malam, me hukuncin wanda ya zina da mace sannan kuma ya aure ta, wato sannan ya nemi ya aure ta, ya halatta ya aure ta ko bai halatta ba? Ansar innal ladhina amilu sayyi'at wal ladhina amilu sayyi'at har zuwa ƙarshen aya, thumma tabu. Ya karanta aya har sau 10. Falam ya amurhum biha wa lam yanhahum anha, bai umarce su ba, bai hana su ba. Tama aya fa ta umarce su. Zina ba ta halatta, ba ta haramta halal. Dan mutum ya zina da mace, abin nema auren shi ya tuba. In ya tuba ya zo mutumin kirki, ita ma ta tuba ta zo mutumin kirki, aure na halitta tsakaninsu. Abin da kawai za ta yi ta istibra'i, ta istibra'i shi kenan sai a ɗaura masu aure. Zinarsu ba ta haramta masu aurensu na halal ba. Abin da kawai nema sai sun tuba. Domin Allah ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa hurrima dhalika ala almu'minin. Ha wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Amma ayan tuba aure yana halatta. To sannan Allah ya ce ci gaba, ci gaba.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadab, lokacin da hushi yayi shiru, wato hushi ya natsu, wato lokacin da Annabi Musa ya huce, akhadha al-alwaha, sai ya riki alluna, ya ɗauko alluna. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma, a cikin kwafi din da ke cikin wa'annan alluna akwai shari'a da jinƙai lilladina hum li rabbihim yarhabu, ga wa'anda suke tsoron ubangijinsu. Tunda a taurar kwafi ne aka yi daga Lauhul Mahfuz, shi yasa Allah ya ce wa fi nuskhatiha, a cikin kwafi ɗin da ke cikin wa'annan alluna. Malam Jami'u, za mu karanta kwafi da Hausa? Me za mu ce ma kwafi da Hausa? Shifta, ko mu ce a cikin shifta? A ba shifta ba, gurzawa. A'a, yana da kyau mu nemi kalmar in muna da ita a Hausa. Shi masana Hausa ne, in muna da ita a Hausa mu gano ta. A cikin kwafin da aka yo ga wa'annan allunan akwai hudan wa rahama. To me kwafi? Eh, cikin maimaici. Yawwa, a cikin ciratowar da aka yi. Kwarai, ciratowa ƙwarai. To wannan ciratowar da aka yi daga Lauhul Mahfuz aka rubuta ta cikin alluna. To wannan allunan akwai hudan wa rahama, akwai shiriya da jinƙai lilladina hum li rabbihim yarhabu, ga waɗanda suke da tsoron ubangijinsu. Kaga hushi yana samuwa yana kuma kwantawa. To bayan Annabi Musa ya hushi, hushin ya kwanta, hushin ya kau, to sannan sai ɗauko alluna. To a cikin allunan akwai waɗannan abubuwa guda biyu, shari'a da kuma jinƙai. To cewa da Allah yi lilladina hum li rabbihim yarhabu, su Allah ke nufi a nan ga waɗanda suke tsoron ubangijinsu. Wasu suka ce al'ummar annabi ce ita ake nufi. Wasu kuma suka ce ayar amma ce, ta shafi dukkanin al'ummomi. To ɗaukar ta a matsayin amma kowa ma ya shiga ya fi. Lilladina hum li rabbihim yarhabu, sai ya zama waɗanda suke tsoron ubangijinsu, al'ummomin da suka gabata da wannan al'umma duk sun shiga. Ko ya zama keɓantatta ce ga su wanda aka sauka ma allunan, su ne bani Isra'ila. Ga abin da Ibn Kathir ya ce, ya kulu ta'ala, Allah yana cewa walamma sakata an Musa al-ghadab, ai sakana, da ne Musa ya huce ya natsu, ai ghadabuhu ala qaumihi, kushin da ya da mutanen shi da ya sauka, akhadha al-alwaha, ai allati kana alqaha min shiddati al-ghadab, Allunan can da ya jefar saboda tsananin fushi, sai ya ɗauko su. Ala ibadatihim al'ijil, wanda ya hushi da mutanen shi don sun bauta ma dan maraki. Ghiratan lillah, wannan hushin kuma ya shi ne dan Allah. Wa ghadaban lahu, ya yi shi ne kuma da ya kare matsayin Allah, domin Allah bai da abokin tarayya, su kuma sun samu Allah abokin tarayya. To da ya kare matsayin Allah na cewa bai da abokin tarayya, shi yasa ya wannan hushin. Da haka hushin na Allah ne, dan Allah ya yi shi. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma. A cikin abin da aka kirato daga Lahul Mahfuz aka rubuta a cikin waɗannan allunan akwai shari'a, akwai jinkai. Yaqulu kathiru minal mufassirina, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce innaha lamma alqaha takassarat, allunan da ya jefar da su sun babbare, sun tsatsage. Domin kusa ne Musa mai ƙarfi ne, to jefar da su da yayi sun ya sa sun kakkare. Thumma jama'aha ba'da zalika, to sai ya ɗauko su ya haɗa su. Wali hada qala ba'd salaf, dan haka wasu daga cikin salaf suka ce fa wajada fiha hudan wa rahma. To da ya ɗauko ya harhaɗa ya karanta, sai ya samu jinƙai, shari'a da jinƙai. Wa amma tafsil fa zahab, to amma sauran bayanan da ke cikin allon duk sun tafi. Tun allo ya hushe, in ko ya hushe, in ya tsage, dole zai dinga ɓaɓɓallewa. In ya ɓaɓɓalle, wani mutum zai ɓace. To abin da ya gani kawai a cikinta wanda ya saura hudan wa rahama, amma sauran bayanai daki-daki ɗaya bayan ɗaya duk sun tafi. Shine ma'ana wa amma tafsilu fa dhahaba, sauran bayanan sun tafi, bai gansu ba. Wa za'amu, kuma wanda suka faɗi wannan magana sun raya cewa anna radadaha lam yazal mawjudan fi khaza'inil muluki bani Isra'il. Wai dugadugan tattakar allunan, tattakar allunan daga baya duk an tattara su an aje, har sarakuna sun taskace su sun adana su, sarki bayan sarki, duk wani sarki da aka yi sai ya gadi abin nan tattakar allunan ila daulatul islamiyya, har aka zo aka samu daular musulunci. Akwai wannan tattaka ta allunan a aje a fadar sarakuna. Wallahu a'lam bi sihhati hadha al-khabar, wallahu a'lamu bi sihhati hadha. Gaskiyar wannan magana Allah kaɗai santa ƙwarai, domin dai ai bai yiwuwa dan uwa a ce Allah ya saukar da littafi wanda yake shari'a ne ga bani Isra'ila, a ce kuma wai dan Annabi Musa ya hushi ya je har a rasa wani abu a cikin abin da aka rubuta cikin wayannan allunan, bai yiwuwa. To da haka Ibn Kathir ya ce kawai dai Allah ya san gaskiya ga magana, amma gaskiya ga abin da Allah ya saba na tsare littafan da ya saukar, ba zai bari a ce dan jehorwar da Annabi Musa ya yi ba har wani abu an rasa wani abu da ke rubuce a cikin allunan, ba zai yiwu ba.
Ɗan saƙon na raye.
Kuma ga ɗan saƙon na raye ƙwarai, kuma an gaya bani Isra'ila ne cewa ku jira za a je a kama ku littafin da zai zama ƙarin shari'a gare ku. A ce kuma sanadiyar jehorwar har allunan sun tsatsage, sun yi rududu rududu, har an samu abin gaɗinsu tattakarsu, har an rasa wani abu a cikin littafin. Ai wannan hankali bai karɓa wannan magana gaskiya, musamman hushin ai ba da ganga aka yi shi ba, hushin an yi shi ne don Allah. To da haka ga Allah kuma zai kiyaye wannan allunan, wataƙila ma ko tsatsage ba su yi ba, ko ɓaɓɓallewa ba su yi ba, suna yadda suke ƙwarai. Wa amma dalilu qati' ala annaha takassarat hina alqaha wa hiya jawharun min jawhar aljanna, faqad akhbara ta'ala annahu lama akhadhaha ba'da ma alqaha wajada fiha hudan wa rahma. Amma cewa sun kare, na farko dai wani abu ne daga aljanna, ko ka ce jauhari ne, ko ka ce ma menene, ko ma menene aka yi allunan da su daga aljanna ka ɗauko shi. Ai ko duk abin aljanna yana da ƙwari, yana da quality, yana da ƙarfi, yana da kyau. Bai ciyo a ce wajen ɗan yawan da aka yi shi kenan. Sannan kuma cewa da Allah ya yi wa fi nuskhatiha hudan wa rahama, ai wannan duk bayani ne a cikin abin da aka kwafo daga Lahul Mahfuz aka rubuta cikin allunan akwai shari'a. Kalmar shari'a kalmar ce kawai huda ke rushe, eh, ko bayanin shari'a ne daki daki.
Bayanin shari'a ne daki daki. Da haka ba kalmar huda wa rahama kawai a ciki ba. A'a, kalmomi ne biyu amma dunkulallu masu ɗauke da ma'anoni daban-daban. Mun gane? Yawwa. Da haka cewa ba a samu abin, ba a samu tafsili ba, ba a samu bayanai da suka zo daki daki a ciki ba, ba daidai ba ne. Lilladhina hum li rabbihim yarhabun. Damana rahbata ma'ana al-khudu', wato Allah ya kunshe wato a tsoro cikin ma'anar kaskantar da kai. Wala hadha addaha bilam, da aka yi ta'addinta da lam. Qala Qatada, to sani ya kawo wacce magana na gaya muku ta Qatada wanda ya ce bata inganta ba, shi Annabi Musa daga baya ya buɗe a Taurat, ya karanta allunan, ya ga abubuwan da ke cikin su na bayanin kadari da falala da matsayin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya fata ina ma a ce al'umma ta ce. Allah ya ce masa a'a, al'ummar Annabi ce. To wannan abubuwa da muka ji ba gaskiya ba ne. Ga sunan Ibn Kathir ya hakaito tun farko ya ga maka ba gaskiya ba ne. Da haka yanzu ba mu da buƙatar karanta nassin balle fasara shi, da abin ba gaskiya ba ne. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam da alkhairi. A sai tambayoyi a gurguje. Wannan ya ce ya kasance baya bin dan bid'a sallah, menene hukuncin sa?
Yayi daidai. Lallai ba abin dan bid'a sallah. Duk dan bid'a da bid'a suka kai kafirci ba abin yi sallah. Kamar bid'a yan ɗariku ta cewa salatul fati yayi qur'ani, ta cewa ana ganin Annabi a falke, Shehu Tijjani ya ga manzon Allah a falke, kuma shehunan suna ganin manzon Allah a falke, yana suna ansa shari'a da addini a wajen shi. Wannan duka kafirci ne. Fifita wani abu akan qur'ani kamar fifita salatul fati da suka yi kafirci ne. Jauhara kafirci ce domin akwai zagin manzon Allah a cikinta. Da kamar ɗariƙa ba abin sallah. Duk ɗan bid'a da bid'a ta kai kafirci ba abin shi sallah. Abin da kuke gani daga salaf suna faɗa cewa ka yi sallah bayan ɗan bid'a, bid'a shi na kan shi ko na gare shi, wannan suna bayani ne akan bid'a da bata kai kafirci ba. Kwarai. Kamar bidiyoyin yan al'ada, to kaga wannan bidiyoyin nasu ba kafirci ba ne. To duk bid'a bata kai kafirci ba ana bin ma'abucinta sallah, ko shi da sharadi in babu ahlus sunna. Kwarai. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya kara malam lafiya, ta yi magana game da hukuncin a gashin da ke cikin mutum, amma ba kai magana game da gashin kai ba da na gashin baki. Sai kuma wannan tana da alaƙa da mai bi mata ce ne hukuncin wanda ke sa wani abu domin gemu ya fito mashi?
Kada ya gaggawa, a lokacin ta gemu ya zai hito, in kuma shi shagirin ne sai ya haƙuri, ba sai ya sha wani abu ba. Amma in dai gemun ya fito babu laifi dai ya gyara shi. Amma kuma gyara gemu in ya zama dan ka burge kuma wannan laifi ne. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi a Imamu Nawawi ya faɗi wasu abubuwa guda 12 da mai gemu dole ya kula da su. Cikinsu akwai gyara gemun don ka burge, don ka yi kyau, don ka ƙayatar, ka ba da shawa. Bai kamata mai gemu ya zama yana yi don ya burge mutane ba. Ka shace ka gyara, shace a gyara daidai ne, amma kai zama manufar don ka burge. In ya zama don ka burge laifi ne kuma. Ku duba sharhin Muslim wajen bayanin fitara guda biyar. To da ya zo kan gemu ya yi bayani sosai, ya kawo abubuwa guda 10 da ya kamata mai gemu kuma ya kiyaye. Kada zama ka bar gemu a zahiri kamar sunna ce, amma kuma wani abu ya shiga na riya wanda zai hana maka samun ladar koyi da manzon Allah. To wanda baya da gemu ba shi ya shafa wani abu ba, wanda kuma ke da shi ya gyara babu laifi. Kada kuma ya zama gyaran ya yi shi don mutane su gani ko don ya burge mutane. Amma abin da ya shafi
Hukuncin aske gashin kai da na
shi aske gashin kai halan ne, sai dai kada ya zama siffa da'ima, kada ya zama mutum kullum kwalkwal. Kasa ko wasu duk sati sai sun yi aski, duk sati, wani ba ƙwaya na uku, wani ma ba ka ganin gashi ga kashi, ba ka san ma gashi na hito mashi. To wannan ba daidai ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yan bid'a farko a cikin wannan al'umma, su ne khawarijawa. Ya ce simahum at-tahlik, Alamar su kwalkwabo kullun. To baya halitta mutum ya zama yana yin kwalkwabo kullun. Kwarai, ka bari gashi ya taru. Kuma yanzu ka aske, kaka aske duka. Sai can ba kan rasa ba. Dai Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗi nau'ukan aski guda uku. Ya ce aski iri uku ne ko huɗu. Akwai na bid'a, akwai na sunna, akwai na bid'a. Ya ce kaga askin da ake ma yaro bayan an haife shi, yaro namiji, sunna ne. Dai Muhammad Salim bin Uthaymeen ya ce ba a ma ɗiya mace aski. Da ka ce muku yaro namiji. To yi masa aski sunna ne. Yin aski idan mutum ya musulunta sunna ne. Kafiri da ya musulunta yana da aski, yana da gashi, a ce ya aske gashi. Domin ya tabbata wani ya musulunta, annabi ya ce je ka aske gashin kafirci. To sunna ne wanda ya musulunta ya aski yana da gashi. Sai askin hajji ko umra. Wanda ya aski bayan aikin hajji, bayan tahalluli, ya fi lada akan wanda ya sai sayi. Har annabi ya yi addu'a so uku ga wanda suke yin aski bayan sun yi aikin hajji. Ya yi addu'a ɗaya ga wanda suke yin saisaye. To sai kuma bid'a, shi ne askin da shehunne suke sa muridai. Idan wani muridi ya baro ta ɗariƙa ya zo zai karɓi wata ɗariƙa, wasu ɗariƙun suna cewa sai ya yi aski. Wannan bid'a ce. Kwarai. Yawwa. Sannan akwai aski na al'ada. Mutum na buƙatar ya ɗan ji sanyi ya je a masa aski, amma kai ya zama sifa ta kullun. In ya zama sifa ta kullun to ya zama bid'a. Da ma annabi ya siffata yan bid'a da yin aski kullum. Shi kuma gashin baki shi rage shi aka yi. Ba a aske gashin baki da reza ko da aska. Imam Malik ya ce wannan musla ne, musla ne. Aske gashin baki tol-tol musla ne ƙwarai, sai dai a rage sosai ba tare da an aske duka ba.
Masha Allah, barakallah. Kafin mu rufe.
Da Allah ku yi haƙuri jama'a, in an lura yamma da masallacin nan, yamma zance ko arewa, arewa da masallacin nan ga gini can mun aza. Asalin wannan gini wani hili ne wani bawan Allah ya ba mu wakafi, ya ba da shi wakafi ga wannan masallaci sama da shekara 20 ko kusan shekara 20. Ya ce mu yi makaranta da masallaci tun ba kowa shi nan bayan nefa, bayan dutse. To Allah da ikonsa har gidaje da masallatai da makaranta suka ci hilin. Har aka waye gari hilin shi kaɗai ne ke area. Mai anguwar shiyar da mutanen anguwa suka ta ba mu shawara a sai da filin nan a je wani wuri, tun da yanzu abin da ake buƙata na masallaci da makaranta an yi su, ba ma ɗaya ba biyu ba. Muka ce to wakafi aka bayar, wakafi ko ba a tasarrufi a kan shi. Ƙarshe muka zauna da wanda ya ba da wakafin, muka kai ƙarshen a sai da filin a zo a yi wani gini da shi, a gini da kuɗin a nan masallaci. Muka sai da hilin, muka zo muka aza wannan hilin, muka aza wannan ginin da nufin yin gidan sama. To kai da ganin wancan aiki ka san aiki ne babba ka ja. Kuɗin sun ƙare, har mun samu wani taimako daga wasu 'yan uwa su ma sun ƙare, aikin ya tsaya. To sai muka yi tunanin mu yi amfani da watan azumin Ramadan mu buɗe ƙofar tallafi, duk wanda ke da rodi, suminti, yashi, kuɗi a taimaka. Kuma mun so a zama mun buɗe wannan asusun tun farkon azumi domin mu kammala wannan aiki, saboda sadaka ce jariya, sadaka ce mai gudana. Wannan benen da kuka gani ta haka muka yi shi. Duk da UBE ta taɓa mu tallafi wajen so biyu, amma galibi kuɗin mutane ne. Wani bawan Allah ya ba mu, cikin ɗalibai ne ma a nan, cikin ɗalibai ya kawo mana yashi da rodi da siminti, muka fara aiki. Mun fara, ya ce kai shi yana so abin ya zama gidan sama. Muka zo muka hita da filoli, ga gidan saman ya samu, da kuma tallafin mutane. Kuɗin da muka samu masu tsoka, akwai wani ɗan uwa ɗan siyasa angonan da ya ba mu kuɗi, akwai kuma UBA da ta ba mu kuɗi. Su ne 'yan kuɗi masu tsoka da muka samu har muka kammala wannan. Sai kuma ƙarshe gwamna da ya zo ya sallar juma'a nan ya ce me zai isa a rufe masallacin, a rufe ginin, muka haɗi ya ba mu. Sai wani ɗalibi kuma cikinku Shi kuma ya ba da 400,000 aka yi fenti. Shi ne aikin ƙarshe da aka yi, kuɗin da wani ɗalibin Muhammadu Bello ya bayar aka yi fenti. To sai muka ce to shi ma wannan zamu masa idan wannan har ya kammala insha Allah. Daka in Allah ya yarda muka yi karatu, Malam Jamilu zai yi bayani. Wannan zai zama bayani ne na farko, amma Malam Jamilu zai ci gaba da bayani, kuma yanzu ma mun buɗe asusu. Haka bismillah.
Allah ba da ikon taimakawa. Na'am, a gurguje akwai kafafen yaɗa labarai da ake sa wannan karatu na malam ga kawai yanzu muka samu bayani kamar haka. Akwai Gold City FM mallakar gwamnatin jihar Zamfara a kan mita 105.5, mita 105.5. Suna sa wannan karatu ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai Gamji TV ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe. Sai kuma Al'umma TV ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Sannan kuma akwai a gidajen talabijin na yanar gizo, wato online TVs, da su ma suna ɗauka, kamar BYJ TV suna ɗauka kai tsaye da kuma Ɗan Kullum TV. Duka duka nan kuma za mu dakata da wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da ta zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samun Rabu Sauƙin jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Aliyu Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri, da mu da bakin sa Malam Bashir Muhammad Aliyu Kwano ne ke ce da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah.